Shin ya dace a ce ku matasa kun mai da kanku 'yan tumasanci? Kun mai da kanku 'yan yarima a ba a sha kiɗa? Kun mai da kanku a mai da ku 'yan jagaliya? Kun mai da kanku a mai da ku 'yan daba? Kun mai da kanku a mai da ku 'yan alaba ku mu samu? Ko kuma kun mai da ku kanku shikenan idan aka ba da ra'ayi aka faɗi abu, wai a ɗauke ku a ba ku telefon, a ba ku ɗan kuɗi, a ce wai an mai da ku 'yan social media, shikenan ku shiga kuna cin zarafin mutane, kuna cin mutuncin mutane, mutanen ma da wani lokacin suke taimaka muku kuma suke so rayuwarku ta yi kyau. Haka matasa kuke so ku mayar da kanku? Za ka yi bayani, za ka yi jawabi, za ka yi komai, amma za ka tarar da cewa shi matashi ba shi da wani abu da zai ƙara maka a cikin wannan bayanin da kai a yanar gizo-gizo, sai dai ici mutuncinka, ici mutuncin mutane. Matashi sai dai ici mutuncin manya. Matashi sai dai ya zagi ɗan uwansa. To ƙasa ba za ta ci gaba da wannan tashin matasan ba. Ƙasa ba za ta rayu ba ta ingantu idan matasa ba su sa kansu a alƙibla mai kyau ba. Na sha faɗa cewa matasa su ne shugabanni na gaba, kuma duk a ƙasa ko jihar da ta yi wasa da waɗannan mutanen, to gabanta yana da hatsari. Na yi rubuce-rubuce akan wannan da yawa, kuma zan nuna muku in case ba ku gani ba. Kuma ana ma wani shiri yanzu na ƙoƙarin fassara irin waɗannan takardu da shawarwari da na bayar cikin Hausa, ana karantawa a talabijin da rediyo, saboda waɗanda ba za su iya karantawa su fahimta cikin harshen Turanci ba su gane. Wato duk duniya samari su da matasa su ne ake shirya su su shugabanci ƙasa gobe. Waɗanda suka girka ƙasar nan a Najeriya, suka nemi 'yancin kai a Najeriya, yanzu a ƙasar nan kaɗan ne waɗanda suke a raye. A kudu ba mu san wani wanda aka yi wannan yaƙin da shi ba wanda yake yau a raye. Mu ba mu san wannan wanda aka yi yaƙin neman 'yancin ƙasar nan tare da shi ba, ba mu san shi ba. A yau da nake maka magana, wanda yake a raye babu shi. Kana ji ko? A arewa kuma na duba duk cikin faɗin arewa, daga Kano zuwa Kogi, daga Kogi zuwa Sokoto, daga Sokoto zuwa Maiduguri, zuwa Jalingo, babu wani wanda ya yi yaƙin neman 'yanci na Turawa wanda yake raye sai mutum ɗaya, Baba Alhaji Tanko Yakasai. Allah ya ƙara masa lafiya, Allah ya ƙara masa rai, kuma Allah ya albarkaci zuri'arsa. To shine kaɗai yau wanda za mu kalla mu ce yana nan, amma shekararsa 100. Saboda haka idan ka kirawo shi yau, ka je gurinsa ma yanzu kullum yana zaune a gida yana istighfari, yana jira lokacin da Allah zai karɓi abinsa. Saboda haka yara dai su za su karɓi wannan gwamnatin. Ga wanda suka nemi 'yancin ƙasar amma yau ba sa nan, in ma kuma suna nan ba za su yi wa ƙasar wani aiki ba. To ku yara ku ne kuke da wannan. To amma idan kuna da wannan, shin ya dace a ce ku matasa kun mai da kanku 'yan tumasanci?
Kun mai da kanku 'yan yarima a ba a sha kiɗa? Kun mai da kanku a mai da ku 'yan jagaliya? Kun mai da kanku a mai da ku 'yan daba? Kun mai da kanku a mai da ku 'yan alaba ku mu samu? Ko kuma kun mai da ku kanku shikenan idan aka ba da ra'ayi, aka faɗi abu, wai a ɗauke ku a ba ku telefon, a ba ku ɗan kuɗi, a ce wai an mai da ku 'yan social media, shikenan ku shiga kuna cin zarafin mutane, kuna cin mutuncin mutane, mutanen ma da wani lokacin suke taimaka muku kuma suke so rayuwarku ta yi kyau. Haka matasa kuke so ku mayar da kanku? Za ka yi bayani, za ka yi jawabi, za ka yi komai, amma za ka tarar da cewa shi matashi ba shi da wani abu da zai ƙara maka a cikin wannan bayanin da kai a yanar gizo-gizo, sai dai ici mutuncin ka, ici mutuncin mutane. Matashi sai dai ici mutuncin manya. Matashi sai dai ya zagi ɗan uwansa. To ƙasa ba za ta ci gaba da wannan tashin matasan ba. Ƙasa ba za ta rayu ba ta ingantu idan matasa ba su sa kansu a alƙibla mai kyau ba. A South Africa ga irin su Julius Malema nan, suna canja yanayi, suna nunawa a manya ga irin shugabanninsu da suka shuɗe, irin su Nelson Mandela, irin su Walter Sisulu, irin su Thabo Mbeki, irin su Roosevelt. Gafa irin abin da waɗannan mutanen suka yi, irin su gwamna Mbeki. Gafa abin da suka yi, suka taimaka. Ku kuma yanzu na yanzu kun zo kuma ba kwa wannan daidai, mu ba za mu yarda ba. Na wanda muka nemi yanci da su, da suka yaƙi wariyar da launin fata, to mu shi za mu koma idan ku kun canja. Ai kaga yanzu suna samun nasaba gabaki ɗaya. Mutanen South Africa da samarin South Africa ɗin sun fara jin su, sun fara tunani cewa lallai waɗannan matasa da suke tasowa suna da wani abu da za su bawa wannan ƙasar mai kyau, ba irin waɗannan shugabannin da suka karɓi gwamnati daga gurin 'yan kishin ƙasa ba. Kuma su Julius Malema suka ma canja ma, suka fitar daga African National Congress ɗin, ANC ɗin, suka yi wata sabuwar jam'iyya, kuma tana nan tana samun karɓuwa, tana shiga cikin majalisa, ga shugabanninta nan suna aiki. To irin haka ake tunani matasan Najeriya za su fara tunani a kwakwalwarsu. Ba ku zo ku mai da kanku tumasanci ba, ku kai kuna zage-zage a cikin social media ba, sannan kuna ƙofar gidan mutane Allah ba ku mu samu. Wannan ba zai taimaka muku ba ko kanku, kuma ba zai taimaka a ƙasa ba. Kuma idan suka ci gaba da haka, to ita kanta ƙasar ta ruguje kenan. Ni dole in faɗi gaskiya. Shekara ta 62 yau, kuma ba na tsoron kowa, kuma ba na tsoron komai. Idan har ba zai kasance su matasa za su fara tsari na shirya wa kansu rayuwa ingantacciya ba, to wallahi tallahi gwanda su koma su zauna su san cewa ba su da wani gaba. Ya za ka samu matashi yau ya ce da kai jira muke a ba mu mukami mu shiga mu ma mu yagi abin da za mu yaga, ko kuma a bawa wani mukami ya dan saci abin da zai sata? Wani irin matashi ne wannan? Kana hango abin da yake ba daidai ba. Ai kai matashi cewa za ka yi lalle ya kamata mu shirya rayuwa mai kyau, mu shirya ƙasa mai kyau. Kar ka manta cewa shugaban Faransa na yanzu yana shekara nawa ya karɓi gwamnati? Emmanuel Macron Yana fa shekara 20 da wani abu ya karɓi gwamnati. Kuma gashi nan yana sarrafa ƙasa, babbar ƙasa irin Faransa, wadda take da abubuwa da yawa. Faransa ɗin nan tana ɗaya daga cikin abin da ake kira five permanent members of the United Nations, wato ƙasashe waɗanda suke da kujera ta dindindin a Majalisar Ɗinkin Duniya. Faransa ɗin nan tana da babban tattalin arziki, tana ɗaya daga cikin ƙasashe masu manyan tattalin arziki na duniya guda takwas kuma guda 20. Faransa ɗin nan tana ɗaya daga cikin ƙasashen duniya ba za su shige a irga ba da hannun yatsa waɗanda suke da nuclear weapons. Amma shugaban ƙasar ta ɗan shekara 20 da wani abu ya fara. Kuma yana tafiya da ƙasar yadda ya kamata. To sai kai a Najeriya za ka zamanto cewa kana matashi, burinka shine ka shiga gwamnati ka saci kuɗi, ko ka shiga gwamnati ka ziga jama'a su yaƙi ka kawo musu kuɗin ƙarya. To ni shine matsala ta da nake so samari su juya.